Me yasa shugabanninmu kullum suke karkatar da kuɗaɗenmu zuwa ga tsaro amma ba su ba da tsaro ba? Suke karkatar da kuɗaɗenmu zuwa ga jin daɗin kansu amma ba su damu da namun jin daɗin ba. Wani lokaci sai kai mamakin wani irin wacce irin basira suke tunani da ita. A ce a halin da Najeriya take ciki a yau, wai a haka ne fadar shugaban ƙasa take da karsashin cire ɗaruruwan miliyoyin daloli wai a sayo ma shugaban ƙasa wani sabon jirgin sama, banda waɗanda ke akwai a fadarsa, banda waɗanda ya gada. A bayyana dai a Faransa kwanan nan da wata ƙasaitaccen mota wadda an ce ba taɓa ganin irinta ba, shugaban Faransa ma bai shiga irinta. Haka a wannan yanayi da muke, abinda ake ce ma halin ha'ula'i ko kowa na neman ya zai sauwaƙa ma kansa rayuwa, a haka kwatsam an koma ƙarin kuɗin man fetur. Kuma saboda tsabar raina hankalin mutane, hukumar nan ta man fetur ƙarƙashin wa take? Ƙarƙashin gwamnatin tarayya. To an ce kuma gwamnatin tarayya ta ce bata san da ƙarin ba. Ruwa mahaukaci. Duk wanda suka yi zanga-zanga ba muna ta tausarsu, don me suka yi zanga-zanga? Duk a kawo sauƙin rayuwa ko? Ana magana don Allah a dawo da tallafi, to ba dawowa da tallafin ma, za a ƙara jaye tallafin, za a ƙara matsanta ma talaka. Yanzu duk mai hawan abin hawa ₦300 ya je ga wuri, daga shekaran jiya zuwa yau ya koma 500. In 3,000 ne ya koma 5,000. Yanzu wanda yake da motar kansa yar Toyota sada zai buga ya tafi Kaduna ya yi zumunci, wanda da in ya sha mai na 20,000 zai ishe shi, yau lisahin da na yi sai ya sha mai na sama da 80,000 sannan ya Kaduna ya dawo. In ko a motar kasuwa ce inda za a mamace shi da shi da awaki da tumaki, to sai ya kashe 30,000 sannan ya je Kaduna ya dawo. To inda asibiti zai jefa, magani ya ƙara tsada, kuɗin ganin likita ya ƙara tsada, transport ya ƙara tsada. To mu 'yan birni kenan, su waɗanda suke can cikin ƙauyuka, irin da na taɓa zuwa zaɓe na baku labari a nan 2011, wani ƙauyen Gada Local Government, inda da amalanke in an ɗauko mace mai naƙuda sai an yawa uku kayan aje inda za a samu asibiti. Ban baku labari akan mimbarin masallacin nan 2011? To don me bamu da rahama da tausayi? Muna al'ummar annabin rahama, annabi jin ƙai da tausayi ga bayan Allah. Ya ku yan musulmi, wajibi ne mu shigar da tausayi da jin ƙai cikin zukatanmu. Wajibi ne kuma mu karantar da 'ya'yanmu shi, domin ga dukkan alamu akwai inda aka samu matsala. Uwayenmu ba haka suke yadda muke ba yanzu, tare da mun san ƙoƙarin da suke yi na tarbiyya. To 'ya'yanmu da za su zo nan gaba, su waɗanne iri za a haifar? Wani irin generation za a yi a nan gaba? Da haka akwai buƙatar mu shigar da tausayi da jinƙai a cikin 'ya'yanmu, mu koya musu rahama, mu koya musu tausayin al'umma, mu gwada musu yadda ake alheri, mu gwada musu yadda ake taimako, domin nan gaba in sun zamo abin da sun ka zamo su taimaki al'umma. Ya Allah, ka ji kanmu da jinƙayinka. Ya Allah, ka yi mana rahama da rahamarka. Ya Allah, ka tausaya ma wannan al'umma, matsalolin mu Allah ka kawo mana da su. Ubangiji, ya ɗauke sake ka dube mu da idon rahama, ka ɗauke mana kidnapping, ka ɗauke mana banditry, ka ɗauke mana talauci, ka ɗauke mana yunwa, ka kawo mana wadata da arziki, ka tabbatar da hasken musulunci a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk tarsashin mu nan ka san mu, ka san bukatun mu. Allah ka biya bukatun mu na alkhairi. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka jikan iyayen mu da magabatan mu da malaman mu. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.